Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
Sallan azahar, abin da malamai suka kwatanta mana, mu yi ta ƙarfe 2, la'asar mu yi ta ƙarfe 4, magariba idan rana ya faɗa, isha idan wannan jajaja ya ɓuya har zuwa ƙarfe 10 na dare, sannan asuba idan alfijir ya hudo, bayan ya hudo har zuwa ga hudowar rana lokacin larurinta ne. Idan rana ya fito, asuba ya zama ƙara'i. Azahar da la'asar idan ba rana ne ya faɗa ba, ba su zama ƙara'i ba. Magariba da isha idan ba alfijir ne ya hudo ba, ba su zama ƙara'i ba. Idan ba ka yi azahar da la'asar ba akan laruri har rana ya je zai faɗa bai faɗa ba, to da ada'i za ka ba da su, ba da ƙara'i ba. Idan magariba da isha ba ka yi su ba har alfijir zai hudo, in dai alfijir bai hudo ba, to Allahumma inni nawaitu ada'i za ka ce da su. Amma idan rana alfijir ya hudo, to sun zama ƙara'i. Asuba idan rana ta hudo ta zama ƙara'i. Larurin azahar da la'asar zuwa faɗuwar rana ne. Azahar da la'asar larurinsu ɗaya ne. In rana ya faɗa, larurinsu ya ƙare. Ana kiransa da zuhuraini. Duk malamin fiƙihu in ya ce maka zuhuraini, yana nufin azahar ne da la'asar. Magariba da isha ana kiransa da isha aini. Duk malamin fiƙihu ya ce maka isha aini, magariba da isha ake nufi. Sannan asuba sunanta a keɓe take dama, salatu subhi. To wayannan salloli a kula da su, a yi su yanda malamai suka gaya muku. Ka daina cewa na ga hadisi kaza, sallan azhar ƙarfe wani ma sallan juma'a an yi ta ƙarfe 9. Duk wannan ka bari, ka koma ka fahimci addini. Mutum ya koma ya san Izziya, ya san risala, to a nan addini yake. To shine yuqimuna salati. Amma sallah kana ji ana cewa kamar yadda ake karantawa, aqimu salati.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
To ka gani, kamar wai ana kula da cewa aqimu salati liduluki shams, a tsaye da sallah idan rana ta karkace. Wannan lanjayen kadai karatu ne mai zaman kansa, ba lanjaye ne wanda ka sani na al'ada ba. Ba za ka san wannan lanjaye ba, dole sai ka yi wani fannin ilimi wanda ana kiransa da usulul fiqh. A cikin usulul fiqh akwai littafin da ake kiransa Kaukabu, sharhi ne na Jam'il Jawami'u wanda Imamu Taqiyuddin Subki ya wallafa. To Kaukabun nan Imamu Suyuti ne ya mata sharhi da Kaukabu. To idan ka zo kan wannan lanjaye a Kaukabu na aqimin salati liduluki shamsi, lanjaye ce, ma'anarta fa ba la bace, ba'adu ce. Aqimin salati ba'ada duluki shamsi ne. To amma kurin daga rana ta karkace sai bayan ta karkace. Wayannan ilmai ne abin da ka sanin ma in baka bi wayannan layin ba, ba za ka san su ba. To a kurin ka ce ƙarfe 1 za ka dinga sallah, malamai sun ce sai bayan ta karkace. A ina aka gano? Daga usulul fiqh. Akwai fiqhu, akwai usulul fiqh. To saboda haka ka daina ganin za ka yi addini da ra'ayi, baya yoyuwa. Duk abin da za ka faɗa na gaba da kai sun faɗa, kuma duk yadda kake sun fika, kuma na bayan ka in ka ji tsoron Allah, wanda zai biyo bayan ka ba zai kai ka ba, amma na gaba da kai sun fika. Saboda haka wayannan mutanen in ba za a bi su ba, aka ce za a kawo wani abu saɓanin yadda aka sani, za a saɓa wa Allah. Dole ne ya zamanto akwai inda za ka bi, ka zama ba malike, ko ka zama ba hannafe, ko ka zama ba hambale, ko ka zama ba shafi'e. Wayannan mutanen guda huɗu, duk wanda ka bi hanya ce kyakkyawa, za ka tsira. Idan ka ce kai ma da taka hanyar, to ba za ka yi binciken da suka yi ba, sai ka halaka. Saboda haka a kula, duk wanda ba shi da malami, man la sheka lahu fa shaidanu shekahu.
In ba ka da malami fa, shaiɗan zai yi sauri ya zo ya ce shi ne malaminka. Dama ɗayan biyu ne, ko ka bi malamin Allah, in babu ka bi shaiɗan. To kaga kuma aka ce shaiɗan ya zama malaminka, ai dai ka san ba a shiga wuta ba, ai mutuwa ne kurin ba a yi ba. To shi ne Ƙur'ani ya ce, allazina yuqimuna sallata, su ne masu tsaye da sallah. Ana yin sallah da sanin farilla da sunna da mustahabi, kuma ana sallah an san ƙabli, an san ba'adi, an sani idan an yi ƙari a sallah an san ba'adi ne, idan an yi ragi a sallah an san ƙabli ce. Shine malamai suka tattaro ƙablin da ba'adin ma gaba ɗaya guri biyar ma ko bakwai. Naqasu muhaqqaqa sujada qabla salami, naqasu mashkuka sujada qabla salami, naqasu ziyada muhaqqaqa sujada qabla salami, naqasu ziyada mashkuka sujada qabla salami. Ziyada muhaqqaqa naqasu, ziyada naqasu mu yau yake ce sahu muhaqqaqa a ziyada am naqasu sujada qabla salami. To ƙabli duk yana cikin biyar ɗin nan. Naqasu muhaqqaqa, in kai tauye ka tabbatar tauyewan kai, ƙabli ne. Ka tauye kana shakkun tauyewan kai, ƙabli ne. Kai ragi da ƙari ka tabbatar ragin da ƙarin ne, ƙabli ne. Kai ragi da ƙari kana shakkun ragi da ƙarin ne, ƙabli ne. Ka rafkana a sallah baka san ƙari kai ko ragi ba, amma dai tabbas ka rafkana, to ƙabli ne. Sai kuma ziyada muhaqqaqa sujada ba'da salami, ziyada mashkuka sujada ba'da salami. To idan kai ƙari a sallah ka tabbatar ƙarin kai ba'adi ne. Idan kai ƙari a sallah kana shakkun ƙarin kai ba'adi ne. To shi ne aka kawo su gidan bakwai, wannan biyu, wannan biyar. To idan mutane suna sallah, a sallan ya zama ka san ƙabli, ka san ba'adi, ka san ummul buduna, ka san ummul julusa, ka san ummul janahaini. Kuma mu namu Mangawa za ka ji ana akwai mina kabariya, to mina kabari bawo. To wayannan duk a sallah ya zama ka san su, ka zauna gun malami, ka sa ƙawa'idi, ba karatu na ariya ba, karatu ka yi dan Allah. Duk wanda ya fara da ƙawa'idi, to karatunsa zai yi albarka, saboda shi ƙawa'idin wani sirri ne a cikinsa. Ai yi mana sirri ne a cikinsa. Kana ga shi ne ƙarami, to shi ne babba, shi ne babba. Kuma abin da ya sa shi mai ƙawa'idi ya yi don Allah ne. Ai yanzu duka nan naku na tambaye ku, ba za ku ban amsa ba, ina sa ran haka. Ko za ku iya gaya min waye wallafa ƙawa'idi? Malam waye ne? To ka gani, ko baka duba jikin littafin ba ne kai ma? Eh, to aka ce waye wallafa ƙawa'idi baka sani ba. Duk duniya ba a san wanda ya wannan littafin ba. Kurin da ya baya bai sa sunansa ba, ya ce dan Allah ya yi. In dan Allah ne ya samu karɓuwa gurin Allah, mutane ya samu karɓuwa gurin mutane. In ba dan Allah ba ne a bari. Kuma har yau har tayin kiyama ana amfani da shi, saboda hi da yayi har yau ba a san ma waye yi ba, bare ka gode masa, sai dai ka yi wa Allah godiya. To kaga an yi dan Allah. To saboda haka kai ma karkare na fara daga ƙawa'idi. In kuka sauke da malami ka yi lahallari, ko wannan littafin biyu ka sani, to ina gaya ma ka samu guzurin zuwa lahira. Amma addini ba ka da malami, ka je ka ɗauko wannan Bulugul Maram, ka je ka ɗauko Riyadus Salihina, ka je ka ɗauko fiƙihu ala, to ina za ka fahimci addini ba ka ɗau abu daga asali ba? Ai ba zai yoyi ba. Ko karatun nan nasa ne na zamani, ba ka yi firamare ba, ka yi sakandare ne, ai ba zai yoyi ba. To saboda haka ku yi haƙuri, ƙawa'idin nan shine layin da za ku bi a tsaye a tambaye ku a lahira, a siffata ku cikin allazina yuqimuna sallata. Saboda haka abin da ya zama haƙƙi a kanmu na mu gaya muku, to fa mun gaya muku. Na biyu ko mun kafa muku hujja, wanda ya ga dama ya bi, ga layi mun nuna masa. Wanda ya biye son zuciyarsa ya ƙi neman addini da ilimi ta layin da ya dace nema, ya nema ta inda bai dace ba, a lahira Allah ya tambaye mu, mu dai mun kafa muku hujja. In ana so a fahimci addini, duk mutumin da zai higo gida ya higo ta ƙofa, wanda ya tsallako ɓarawo ne. Saboda haka in dai za a nemi addini, a nema ta tushe, sannan a neme ta ta asali. A ji a san ƙawa'idi, a san lahallari, a san Ishimawi.
A nan ne za ka kawar wa kanka jahilci, a nan ne za ka amfani kanka, za ka amfani wanda za su biyo bayanka. To kaɗan kenan muka tadda wata gaba kuma ma yi magana akan allazina yuqimuna salata. Me kake cewa?
ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Su ne wa yutuna zakata, wanda suke ba da zakka a dukiyarsu, kamar yadda aka zubata zakan. Kowa ya san zakan shanu sai ya kai 30 a ba da ɗaya, na raƙuma biyar akuya ɗaya, taure ɗaya, raƙumi 10 taure biyu, raƙumi 15 taure uku, 20 taure huɗu, 25 binta makari. Haka ne ko? Yawwa, sha yawwa. Sannan awaki 40 a dinga ba da ɗaya, in suka je 100, 200, 300, a dinga duk 100 a dinga fidda ɗaya. Dukiya kuma rubul ushiri ne. Idan kana da 40,000, zakansa 1,000 ne, 80,000 2,000, 120,000 3,000, 160,000 4,000, 200,000 zakansa 5,000 ne. Wannan ma ba a bayarwa sai ya shekara. Ehi, zakan kuɗin ka mallaka, ran da ya shekara, to a lokacin za a ba da zakansa. Kuma idan kana da dukiyan ga riba ka ciyo, to ko riban bai shekara ba, ya biyo ruwan kuɗin. Shi shekaran uwar kuɗi, shekarar riba kuɗin. Idan kana da awakinka 100, sai Allah cikin ikonsa gobe za ka fidda zakka, yau 100n nan suka haifi 100, to wannan 'ya'yan ma akwai fidda zakka a cikinsu, amma a cikin zakkan ba za ka bayar da su ba. Yawwa, ko da gobe za ka fitar aka haife su, ba za ka ce wannan wanda aka haifa sai baɗi ba. In dai an haife su gobe, da su za a lissafa, amma a cikin bayarwan babu su. To ku kula da ya irin wa'annan. Zakan amfanin gona kuwa, to yi kenan hatsi, idan ka noma buhu 7 da kwano 20 ko buhu 7, to kowane 10 sai a fidda, kowane kwano 10 kwano ɗaya. Amma ya kai buhu 7 shine farilla ta Allah, kwano 300. Idan bai kai ba sunansa sadaka, in baka fitar ba amfaninka ba zai rabu da masifa ba. To haka dai amfanin gona, a 10 ɗaya, a 10 ɗaya, buhu 10 buhu ɗaya, haka za a bayar. Idan amfani ne wanda kake bayi a gonanka, kamar zamanin da muke ciki a yau, mutum ya je alkama da injin bayi, ko kuma kana da kogi kai bayin, kana yi da inji, kogi ya karasa, inda injin bayi kai masara, har masaran ya nuna, to wannan a 10 ba ɗaya za ka bayar ba, sai a 20 za ka ba da ɗaya. Idan a 10 ne, maimakon ka ba da ɗaya, rabi za ka bayar, rabin an mayar ma, kai ma ka sha wahalan sayan fetur da taki. Kowa ya fahimta? Yawwa, abin da ka noma da injin bayi a 10 ba ɗaya ba ne, a 10n ka raba rabi, rabin za ka bayar, rabin ya koma naka. Idan kuma kana cikin bayi da inji, kana cikin bayi sai kogi ya zo ya ƙarasa maka, to idan kogi ya zo ya ƙarasa maka, to wannan a kwano 10 idan ka ware ɗaya, to raba su alasai ne huɗu, alasai ne uku za ka bayar zakka, ɗayan ya koma naka. Da kogin nan bai ƙarasa ba, alasai ne biyu ne zai koma naka, kogi ya maka tarbatu, ya ƙwace maka alasai ne dai, ai da kogin ya ci ka samu sauƙi. Yawwa, kuma sannan ha'ila yau ya zamanto kana bayi da injinka, sai ruwan sama ya zo ya ƙarasa maka, to yi ma wannan hukuncinsa ɗaya da wancan na kogin, sai ka raba kwano ɗayan gida huɗu, alasai ne uku su zama zakka, ɗaya ya koma cikin naka. Kuma aka tadda wata gabar za mu gaya muku zakan kuɗi kuma da ake so a fitar. To ba a baiwa zakka wani sai wanda Allah ya ce a bayar, innama sadaqatu lil fuqara'i.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
To wayannan mutane guda bakwai wanda Allah ya siffata a ba su zakka, to zakkan nan su ya dace a baiwa, kar a yi son zuciya. Zamani ya kai yanzu mutum wai sai ya ɗau zakka ya ba matarsa, ya ce ta rabar, banda ta baiwa babanta, ai ba wanda za ta baiwa ko?
To bai dace ba ko ka ɗau zakka ka duba wani babban ɗanka ka ce wai gahi wane ka rabar, sai ya ba abokansa. Ko kuwa ko mutum ya ɗau zakka ya ba uwarsa ya ce gayi iya dama ita tana jin haushin rabon kuɗin ma da kake yi, ka ɗau zakka ka ba ta za ta bayar, tana ga kamar za a tsiyata ka, ai kaga mahaifiyarka sai ta riƙe, ba za ta bayar ba. Ba haka ake rabon zakka ba. Iyarka mahaifiyarka ce, a dukiyarka duk abin da za ka bata ranta ya yi daɗi ɗauki ka bata, ya zame maka wajibi ka kyautata mata. Matarka abin da ka yi niyya na alkhairi ka yi mata, ba ka ɗau zakka ka bata ba. Kun gane ko? Ɗanka wanda yake cikinka kar ka ɗau zakka ka bahi. Abin da zai yi buƙata in Allah ya hore ka ba ɗanka, wannan haƙƙin Allah idan ka fitar sai ka kirawo malamai ka ce su waye dace a ba haƙƙin Allah. To amma yanzu malaman ma ka kirawo sandai, to malami ka kira yi raba zakka, ai ba kowa ne zai gaya ma gaskiya ba, sai ya ce ba ni zan raba, kar ka bashi, wallahi kar ka bashi, macuci ne. Yi mana, to ka ɗauka mutum ya ce ba ni zan raba, kurin tambayan ka na yi. Yi mana, kai ma malami ne, yi to sai ka yi dabara ka ce ga wani zakka ne na ɗan baka, kuma a ban shawara yadda Allah ya sanar da ku wa zan raba wa zakka. In ya gaya ma yi kenan, a hankali sai ka je ka ba miskini mai ƙaramin ƙarfi, makaho, ladanin masallaci, limami, almajirai, gardawa, wanda Allah ya daka ba su, wanda ake bin sa bahi ya je ya sauke bahi a kansa, wani wanda ya matsu yana da wani nauyi, matarsa tana da juna, duka ba su, sai ka ba wanda Allah ya ce a baiwa. Haka ake raba zakka. To a duba madawwana na Imamu Maliku. Imamu Maliku ya faɗa a cikin madawwana ba a yin rijiya da kuɗin zakka, don mutane suna da wani wayo yanzu. Yanzu mutum ya ga unguwarsa an nemi rijiya, alhaji wane ba mu da buratsan da za mu sha ruwa, tuƙa-tuƙa, sai ya ce ba komai, sai ya ɗau kuɗin zakka ya tona tuƙa-tuƙa. Ba ta yi ba. Ba a tuƙa-tuƙa da kuɗin zakka, sai dai in ka ba wa mutanen sun ga dama su su yi, amma ba kai kai ba. Wani kuma a tambayi alhaji wane muna neman islamiyya inda yara za su yi karatu a gina mana, sai ya ɗau kuɗin zakka a gina, ba ta fita ba. Ba a gina islamiyya da kuɗin zakka, amma 'yan unguwan ka ba su, su suka yi wannan shi kenan, amma kai da kuɗin zakka dai ba za ka yi islamiyya ba, ba ta fita ba. Sannan kuma ba a gina masallaci da kuɗin zakka. In ga da zakka wai sai a yi wayo a ce ai mutanen unguwa kaza a gina musu masallaci, ka ɗau kuɗin zakkan ka gina, ba ta fita ba. Talakawan da suke wannan guri ka ɗauka ka ba su, in sun ga dama su su gina, in ba sa so su yi uzurin gabansu. Saboda haka babu wani gina masallaci da kuɗin zakka, ba islamiyya, ba a tona rijiya, duk ba a yi. Kurin me yafi sauƙi ka baiwa wanda Allah ya ce ka baiwa. Ga ya Allah ya ce ka ba wane, sai ka ce ga yadda zan yi. Dan me yasa abu umarnin Allah mana, innama sadaqatu lil fuqara'i go.
إنما الصدقات للفقراء.
Allah ya ce innama sadaqatu, wannan zakka idan za a bayar a ba wa talakawa. To ai kai ma ka san talaka ko? Ai ba sai ka tambaya ba, aka ce a baiwa talakawa, ka sani. Mutumin da kaga yana ɗaukan ice ya je ya faskare ya cire iyalinsa, sai an ce maka talaka ne? Kai ma ka san talaka ne. Sannan mutumin da kaga yana jeji yana duke yana noma, sai wannan amfanin ya zama amfani da kaka, zai ce ai talaka ne, a ɗauka a bashi. To talaka dai ba sai an gaya muku ba, lil fuqara'i. Gaba kaɗan Allah ya ce
والمساكين عليها.
Allah ya ce ku ba miskini. Sai an ce ma mutumin da baya gani jagora yana jansa yana zuwa masallaci sallah ya koma miskini ne. Haka ne ai ko? To sannan mutumin da yake Allah ya ɗaura masa kuturta miskini ne. Mai laruri a jiki yana dogara da sanda ko da ƙarfinsa miskini ne. To an ce ma miskini ba sai an gaya ma ba, ka san miskini. Allah ya ce ku ba talakawa ko miskine. In ka ce ba talaka to ai ga miskini, in ji Allah. A biyun nan ka ba su, sai gaba kaɗan.
والمولفة قلوبهم وفي الرقاب.
Wal muwallafatu qulubuhum, ku ba wa kafirai. Kaji muwallafatu qulubuhum, idan nan gidanka ne, nan gidan Yahudu ne ko Nasara, Shine muwallafatu qulubuhum. Allah ya gama ku zama, ba irin namu garin nan ba, irin wannan sai ka je irin su Kaduna, yawwa, ko Abuja, kusa da kai ga wani kafiri, shi bai san ma daɗin musuluncin ba, yana zaune makocinka ne, Allah ya baka daraja, da safe sai ka kira yi mai gidan nan ya fita, sai ka gaya mai gadi, ya ce a to ya fito a masa magana, ina neman sa. Alhaji wani yana kiranka, yaya lafiya? Sai ka ɗauki kuɗi kamar miliyan 1 ka bashi. Mene wannan? Menene wannan? Zakka, zakka, addinin mu ya nuna haka. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka musuluntar da shi. Da jan ba da faɗa ba, muwallafatu qulubuhum, ana ba su domin a jawo su su faɗa musulunci. Wa bir riqabi, bawa ne ya zo gunka ya ce sayyadina ya ɗaura min haraji, ya ce zan biya shi 10,000 10,000 duk wata, ni kuma a nan garin ba wani sana'a da nake, ɗau zakka ka ba ya je fanshi kansa. Shine riqab, shine zumbi na huɗu. Na'am.
Wal garimina.
Wal garimina, da wanda ya ci bahi ba da wauta ba. Ka duba wa garimi, mutum ne mai ƙarfi, garjeje, ƙato, amma kuma garin ci da iyalansa bahi ya hauhi, ɗau zakka ka bahi don ya biya bashi. Ba bayin ci na wauta na yanzu ba, mutum wai sai ya ɗau bahi ya je sai babur, kar ka bashi. A to wannan ba wauta ba ne, babur za ka ɗauka na 100,000 ka sai bahi, dama ba ka da niyan biya, dole ne sai ka tafi a sama. Mutum zai ɗau bahi wai ya je sayo mota, ya ce za a nema masa kuɗi, wannan bahin ya zama na wauta. Haka ne ko? To sai mutum ya je ya ɗauko bahin rago wai zai yanka ya ci. To wannan bahi ya hauyi, kar ka bahi. To kana zaune lafiya, rago guda ka ɗau bahi ka yanka ka ci. Ai dama wannan bayin ba niyan abiya ba ne ko? Wane ina za ka? Zan je kasuwa. Da Allah in ka je ka siyo min, kana da kuɗi? Na da kuɗi. To siyo min balangun 5,000. To gaskiya wannan kar ka bayi zakka, dama bayi da niyan biya. Ai an bi layin da ma bai dace ba. Mutum ya je ya ɗauki shadda na 10,000 bayi ya ɗinka a jikinsa, to ai kaga wannan ba garimi ba ne, an ci bayin ta hanyoyin wauta. Ko mutum ya je ya ce ina za ka je? Ce wallahi mata na zan siya kayan sallah, ba ni da kuɗi, amma zan je siya mata ingila da leshi. Sai ya ciyo bayin 10,000 ya taya mata kayan sallah, duk ba garimi ba ne. Abin da ake nufi da garimi, mutum ne yana da iyali, yara maza da mata, abin da zai ce ya garin auno hatsi ko dawa, bayi yawo, ya ɗau kuɗin ka bayi domin ya biya zakka, bayi zakka ya biya bayi, shine garimi, wanda ya ci bayi ba ta hanyar wauta ba, to wannan za ka iya ɗaukan zakka ka bashi. Wannan shine abin da Allah ya faɗa, wal garimina.
Wa fi sabilillahi.
Wa ka baiwa wa fi sabilillahi, masu taimakon addinin Allah. Gardi ne ya ɗau adakarsa zai fita neman karatun Qur'ani, kun gamu da shi, ɗau zakka ka bashi, in ya je garin ya samu abin da zai dinga ci, sabilillahi ya fita, a sabilillahi yake. Wanda ya zo neman ilimi da littafinsa, ya zo ɗaukan ilimi ya je ya dawo, babur ɗinsa ya tsufa, ɗau zakka ka bayi ya sai sabon babur ya ci gaba da zuwa, sabilillahi ne. Mayaƙi wanda zai tafi yaƙi, a ɗau zakka a bahi. Mai zaman kan boda ya tare mashigan kafirai, a ɗau zakka a bashi. Bayan wannan, masu zama su ba da ilimi, a ɗau zakka a ba su. Malamai masu darasu, a ɗau zakka a ba su, duk a sabilillahi suke. Duk wanda zai taimaka wa kalman Allah, to ɗau zakka ka bayi, ka taimaka wa addinin Allah. Don Allah yana faɗa, duk wanda ya taimaka wa addinin Allah, Allah ya ce za mu in yansurullaha.
In yansurkumullahu fala ghaliba lakum.
Kaji, in dai Allah ya taimake, in yansurkum la wala, in Allah ya taimake ku, ba wanda zai rinjaye ku, to ba wallahi yansurkum wa yusabbit.
Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum.
To gaji, in tansurullah, in kun taimaki Allah, za mu taimaki Allah ne? Ai ba mu isa ba. To amma mujazi ne, ana nufin idan ka taimaki addinin Allah. In tansurullah, ai in tansuru dinillah yansurkum. Ka taimaki addinin Allah, Allah ma ba zai barka ba. Wa yusabbit aqdamakum alal haqqi. Daga daganka zai tsaya akan gaskiya, ranar lahiran ka taka siradi ba zai kauce ba, za ka fice. To irin wannan, ku taimakawa masu taimakawa addinin Allah. Insha Allah, to Allah yana tare da ku. Na'am.
Wa bani sabili faridatan min Allah.
Wa sabili, ka ba bako Ko attajiri ne ya zo nan garin naku da wani marsandinsa sabo, mai kuɗi ne a garinsu, sai motarsa ta lalace, ba yi da kuɗi a aljihu. Baƙo ne ya ce, jama'a, don Allah a nan garin akwai wanda zai ban jingina? Aka ce babu. Ya rasa yadda zai dugu-dugu, ko a garinsa mai kuɗi ne, ɗauka bayi ya gyara ya samu biyan buƙata. Shine Ibn Sabil. Baƙo a bawa wanda zai taimaka wa addinin Allah, a baiwa baƙo ɗan tabarki irin garda wannan da suka zo karatu, duk baƙi ne, ku ba su. Wani matafi ya ce, jama'a taimaka mun da zakka, guzirina ne ya yanke. Karka ce ɗan damfara ne, tunda ya ce dan Allah, ka yarda da Allah, ka ƙyale shi da halinsa. Kurin ka duba ka ba shi dan girman Allah. Wanda ya zo ya ce, jama'a taimaka mun saboda manzan Allah.